Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Kwalejin Kimiyya ta Jihar Kano ta sanar da cewa babu ɗalibin da zai rubuta jarabawa idan har bai biya kuɗin makaranta ba. Rundunar 'yan sandan Kano ta ƙalubalanci bayar da belin shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai Alhassan Ado Doguwa. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 Atiku Abubakar ya halarci zaman kotu da yake ƙalubalantar nasarar Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da haka, ga labaran dare daga nan SNN Hausa, mai karantawa Ahmad Hamisu Gali. Kwalejin Kimiyya ta Jihar Kano ta sanar da ranar rufe karɓar kuɗin makaranta na zangon karatu na shekarar 2022-2023. Shugaban kwalejin Farfesa Kabiru Bello Dungurawa ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan ganawa da masu ruwa da tsaki na kwalejin da suka tattauna shirye-shiryen da kwalejin ke yi na tunkarar rubuta jarabawar wannan shekarar. Ya ce tuni kwalejin ta sanar da ranar 14 ga watan da muke ciki na Mayu a matsayin ranar da za a rufe biyan kuɗin makaranta, inda kuma ranar 15 ga watan da muke ciki ta kasance ranar da za a fara gudanar da jarrabawa. To sai dai rufe karɓar kuɗin makarantar da kwalejin ke shirin yi a ranar 14 ga watan da muke ciki bai shafi ɗaliban da suke karatun fatayin ba. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kalubalanci bayar da belin shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa daga gidan yari da wata babbar kotun tarayya ta da ke jihar Kano. Lauyan 'yan sanda Barista AD Sale ya nuna damuwa kan hakan a ranar Laraba a zaman sauraron karar da shugaban masu rinjayen ya shigar. Ya buƙaci mai shari'a Muhammad Yunusa da ya yi watsi da buƙatar ta Doguwa da ya shigar na neman hana jami'an tsaro kama shi da cin zarafin shi ko tursasawa ko yin wani abu har sai an gurfanar da shi a gaban kuliya. Takaddama ta kaure tsakanin gwamnatin APC mai barin gado da kuma ta jam'iyyar PDP mai zuwa a jihar Zamfara bayan zargin cewa ƙananan kwamitocin karɓar mulki na gwamnati mai jiran gado na wuce gona da iri. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Ibrahim Dosara ne bayyana hakan, yana mai cewa ƙananan kwamitocin sun kasance suna bin ma'aikatu suna karɓar bayanai da gudanar da bincike tare da karɓar bayanan asusun ajiya na ma'aikatun domin yin bincike. Yana mai cewa wannan tamkar kafa gwamnati ne a cikin gwamnati. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar nan kuma wanda yi wa jam'iyyar PDP takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 da ya gudana, Atiku Abubakar, ya halarci zaman kotun da aka ci gaba da yi a wannan Alhamis ɗin kan ƙalubalantar da yake na nasarar Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC. A Talata ne dai kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta ɗage zamanta da ta fara don ci gaba da zaman share fage kan ƙorafe-ƙorafe game da nasarar Bola Ahmed Tinubu. Yau ƙarshen labaran kenan daga nan SNN Hausa. A madadin kowa da kowa, Ahmad Hamisu Gwale da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.